Allah ya tsine maka albarka. Je ka tambaye uwaka, ko kuma je ka yi DNA. Ai nan man ka akwai yadda za ka yi ka gane. In man kai DNA she ka suma. Allah ya sa man kai DNA ka ga ba ubanka ne ubanka ba. To wai irin wanga mutum fa shi ke tambaya ya za mu yi mu gane ba su yi karya ba. Uwarka ce makaryaciya. Zai yi ma kai shinkafa da wake ne. Zai kai, akwai wani koko sunan shi baga. Zai kai baga ne.
Allahu Akbar!
In baka san baga ba.
Dan Allah, wai wannan shine tafsirin da ake yi cikin azumi? A kama sunan mutum, a zage umman shi, a zage baban shi. Masussuka ai dole su ga laifinka, saboda cikin hadisan nan suke cin abinci, cikin hadisan nan suke ƙarairayi, suke damfaran mutane. Shi yasa idan ka ce baka yarda da hadisi ba, kai da su kuna da problem. Daga mutum ya ce bai yarda da hadisi ba, kaman kai Anas, ɓarawo mai mutuwan zuciya, mai cin kuɗin mara lafiya, kai ke fitowa ka gaya wa Masussuka magana. Bayan ka ba ne. In kana son ka zage mutumin da bai yarda da hadisi ba, to shine Sayyidina Abubakar. Domin shi ya kona hadisai 500. Sayyidina Abubakar ya sa aka tattaro mai hadisai, da ya ji wasu maganganun da bai yadda kamar manzon Allah ya faɗe su ba, sai ya sa aka kona hadisan nan duka. Hadisai 500 Sayyidina Abubakar ya bar aka kona. Shi yasa in da ka zage wani dan bai yadda da hadisi ba, fara zage Sayyidina Abubakar. Jahilan banza, jahilan wofi. Kaman kai kana zagin Masussuka. Kaman kai ke zagin Masussuka, kake gaggaya mai maganganu. Masussuka mahaddacin Qur'ani ne. Mahaifinka banda shuwa ko abajada ya hadda a cikin kanshi. Wallahi banda shuwa. Banda shuwa babanka ya hadda abajada. Amma Masussuka mahaddacin Qur'ani ne. Kama barayi aka masu mutuwan zuciya su zo su dinga gaya wa mutane magana. Masussuka sa'an yinka ne. Ɓarawo. Ga amsa na, ga tambaya na maka. Ka fito ka ba da amsa in uwarka ta haife ka da jini a jikinka. Ga tambaya zan maka. Sai kun fara ganin microphone kuna gudu, wallahi. In dai da mu za ku yi, sai kun fara ganin microphone kuna gudu. Ga tambaya, in ka isa, in uwarka ta haife ka da jini a jikinka, ka zo ka bani wannan amsa. Jifan shaidan da ake yi a Makka. Wannan jifan shaidan da ake yi a Makka. Shin shaidan ake jifa a Makka ko dai wa ake jifa? In uwarka ta haife ka da jini a jikinka, zo ka bani wannan amsa. Ba Masussuka da ka zaga ba. Ɗan iska kawai, ɓarayi. Ana koya wa yara rashin kunya, wai ana karatun tafsiri. Salamu alaikum.